Ali Kanin Bello, me ya ja hankalinka har ka tsinci kanka a cikin harkar dambe, ko kuma ka gada ne? Saboda masu kallo za su zo su ji.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar Najeriya, ina muku fatan alkhairi da kike zato da fatan dai mun waye gari lafiya. To, wannan sana'a ni sai in ce gadon ta ni, saboda ka san mu al'ada cikin ƙauye an tsakanin Bakabe da Barinji akwai wasan dambe da kokuwa. To ni Barinji nake. Asalin Barinji, cikakken Barinji. Kaga ko na gada dambe.
Sosai.
Don mahaifina shi a sarkin hawan garinmu. To ni dan sarkin hawan ne. To kaga misali dole tunda ina Barinji ai sai ka yi dambe.
Tabbas.
Sannan ka cika cikakken Barinji. Kamar in ka ji an ce maka ga Bakabe na, to in bai yi kokuwa ba, ba cikakken ba abun ga, in bai dambe ba, ba cikakken Bakabe ba ne.
Sosai.
To wannan abun yana ban shawa domin Allah, shi ne sana kawai na shiga wannan harkar.
Gaskiya ne. Wannan tabbas masu kallo sun ji. A za mu iya cewa tun da ka fara harkar dambe, wane dambe ne wanda kuka yi wanda har yau ba za ka manta da shi ba, wanda maybe na ka ji daɗi a damben ko kuma maybe an juya kafin ma a samu nasara?
Eh, damben da mun kai akwai dambaye guda biyu zuwa uku waɗanda da na haɗin dambe in ba mutuwa ne ba ban taɓa manciya da wannan damben. Na ci nasara amma na sha wuya. Kuma ka san ba abin da zai zo wa cikin daɗi ba, abin ba nasara ba su cin ma sai yawwa sai ka sha wuya.
Duk abu mai nasara.
Akwai nan da mun kai gidan Alazuma je dambe na da ni da Garkuwar Cindo. Wannan damben har an mutu ba zan taɓa manciya da shi ba. Na sha wuya, ko in ce mun sha wuya, amma na ci nasara. Sai damben sarauta wanda nake a kai yanzu. Duk wanda ya ce kallo ya ce kallo bai ban tsammanin zan yi kisa ba. Kuma Allah ya taimake ni ni zo ni kisa wanda ba a taɓa yi ba.
Kai da waye kuka yi?
Da ni da Dogo Mai Takwasara. Mun ka zo mun yi sola sakan sakan ma. Kuma Allah ya ban nasara kai ne bige shi ci sarauta wanda ke yanzu nake kai a yanzu ka. To sai kuma damben da mun kai da daɗewa, maganar shekara nawa, da ni da Abdulrazak Ebola wanda mun kai na gwamnan jihar Kano. Shi ma wannan ba wanda ya bani totally, ba a sa rana ma zance ba.
Duk ana tunanin zai buge ka.
mu je dai mu Taima kuda ana cewa mu je mu an so mota hannun Alƙalin Bello Ebola ya ci mota. Kuma ni ji Allah ya ban nasara ni bige shi na ci mota. To waɗannan nasarorin ba za ta manta da su ba a rayuwa ta gaskiya.
Gaskiya. To wanne ne kuma wanda aka buge ka wanda har yau kana fatan duk da kuka haɗu za ka so ka ɗau fansa?
Eh, to damban da an kai wanda ya ban haushi, akwai dambe guda biyu zuwa uku wanda ya ban haushi, wanda daidai guda ya rasu. Allah ka ji kai ne, Allah ka yayi mai.
Amin.
Don akwai damban da mun kai na sarauta da ni da marigayi Shagon Auren Tunga. Kowa ya ban. Kasan duk jama'a sun baka, ba wai baiwa jama'a ba ita baiwa Allah ba.
Tabbas.
Sai ga yana je ni na buga kuma ni na faɗi.
Subhanallah.
To na sa abin gare na. To kuma da Allah ya sa bai mai irin dogon nan ba, sai Allah kuma ya anshi abu ne, muna roƙon Allah shi gafarta mai.
Amin.
Sai dambe na biyu wanda mun kai da ni da Dogon Kyallu. Shi ma wannan kowa ya samu raitanci, kuma da Allah bai yarda ba sai ya bige ni ya abin nan.
Ya buge kai nasara.
Ya yi wina ɗina. Wannan abin na cike na, ko da zan na bige shi, amma dai abin yana cike na. Sai dambe guda. Akwai ɗan dambe guda wa Yayan Tarasa. Shi asali ba da shi na dambe ba, da yare ne, amma asali dai yaro na ne, misali zan cewa. To sai gashi mun haɗu irin wannan kamfanin, ni ka bugawa kuma ni ka faɗuwa. Ya mun kisa wadda ya buge ni.
Kai za ka buge shi amma kai za ka faɗi.
To abin na cikin da na gaskiya. Ka gane? To waɗannan abubuwan suna waɗanda ba zan taɓa manta da su ba gaskiya.
Gaskiya ne, wato su shirya ɗaukar fansa dai kenan.
Duk cikin su ba wanda ban buge ba. Amma wannan abin da na ji haushi.
Gaskiya.
Duk cikin su duk wanda kaga ya buge ni, ni na buge shi.
Saboda mutanen da ba ka ma kawo su sai kuma gashi.
Yau ban taɓa kawo shi ga gabana ba. Ka san kuma shi Allah na da wani abu, in baka kawo mutum ga gaban ka ba, Sai nuna ma shi wannan isasshe ne.
Sai Allah ya nuna isa shi. Tabbas.
To ka gani ko totally ba sa tsammanin ma za mu yi dambe da shi ba. Tunda totally ni yanzu abokan dambe na ai guda guda na. Duk abokan dambe na sun bar dambe. Yanzu abokin dambe na gudana wanda muka dan tattabawa da shi, wanda aka ce mu Dogo Mai Takwasara. To kuma sai ga shi wannan Allah ya kaɗo, tunda ina bari ina sa tsammanin in bari. Tunda ba ka da abokin dambe, ba ka da abokin wasa, dole ka bari.
Gaskiya.
To ina son in bari, sai kuma ga su Allah ya kawo Daga baya yara waɗanda ka gani ƙarshen su ya kawo. To muna ɗan jujjunawa haka nan muna yi.
Ana ɗan Gaskiya.
Amma ko haka nan dai ana lallaɓawa. Yawa, amma dai in buɗe hammata ta in buga sosai shi wannan yayin. Yawa.
Gaskiya ne. To a mu yi maganar nasarori kuma tun da aka fara har izuwa yanzu, saboda mutane da dama masu kallon dambe za ka ga suna cewa dambe kamar baya da wani alfanu, baya da kaza, amma musamman gare ku da kuka ɗauke shi a matsayin sana'a, a wani irin nasarori aka samu? Kafin ma mu ji me kake, a wani albishir kake ma magoya bayan ka, musamman a wasannin da za ku yi ranar Lahadi, mu yi magana akan nasarori.
To yanzu wanda bai yin abu bai san wanne ba.
Gaskiya.
To tali dan dambe in zai dambe sai a ce bizi da dambe, ko ka je nemo mata a ce ba za a baka mata ba, dan dambe kake. To totally ba a san darajar abin ba, saboda mi su yan dambe su ba su tsammanan ba su sa ran a san darajar abin ba. Totally ni alhamdulillah dambe ya mari ga ya min wando. Tun na daidai dambe na yi gida cikin dambe. Kwanan nan ma da ko sati 2 ba a yi ba na yi aure cikin dambe.
Ka ce ango ne ke.
Yawwa, na yi arme kuma arme isa ne kuma cikin dambe. Cikin dambe yanzu haka ina da abubuwa da dama waɗanda ba tabbatun kadarori su can ba a yaban gansu, amma da sai su danganci ina da mota hawa ba guda ba ba biyu ba, ina da babur na hawa ba guda ba ba biyu ba. Shi ma wannan duk a harkar dambe.
Duk a harkar dambe.
Sannan ko a totally in ka gane ni kai ka san ina da kuɗi, ba sai na gaya ma ba.
Sosai.
To misali ka gani harkar dambe babu abun da ba ta yi min ba. A harkar dambe duk iyayena ba wanda zai toya ce iyayena na ya ta kalli iyayena ko mata na ya ce wai suna cikin wahala. Ƙarya ne. Gwargwado in na samu zan je in taimaki iyayena, in taimaki iyalina, in taimaki yarana. Ko ga ko shi wannan ai arziki ne.
Gaskiya.
Kuma duk irin wata gada aka ce ana sha wai akwai, ni ban sha ba. Allah ya taimake ni wannan sana'a ta ruwa ma asiri, in ci in sha in taimaki wasu. To ka gani dambe abin da ɗauki dambe sana'a.
Tabbas.
Dan haka duk wanda muke da kai in na ga za ka taɓa sana'a ta zan rabu da kai. Dan na ɗauke ta sana'a, ita an mutunci na, ita ka kare ni. Yawa.
Tabbas. To mi maganar a ya wasannin naku na ranar Lahadin nan zai kasance, kuma wani albishir kake wa magoya baya da za su zo kallon wannan wasa da za ku yi a nan babban birnin tarayya Abuja, saboda za su zo su ji me za ka ce, kuma za su zo ma su san waye abokin karawan naka musamman a ranar Lahadi?
Abokin karawa ta shine Allah ta shagon bagon yan sanda.
Ranar Lahadin nan mai zuwa.
Ranar Lahadi. Amma mutane na dibin kamar ai akwai maja tsakanin na da shi. Za su dibin ko sun taho ai ba dan ba za a yi ba wani abu ba. Sana'a ce.
Kowa tashi
dan ban mu da shi ba shi zai sa ya taɓa mutuncin mu da shi ba. Ka gane abin da ka niyya yaro na a Jamus a cikin yara nawa yana cikin wanda ka bani respect. Yana mutunta ni. Amma duk wannan bai hana mai dambe ba, tunda neman abinci ne, neman arziki ne. Zai samu ya kai gida, in samu in kai gida mu taimaki iyayenmu. To amma magana dambe ko a ce wai ba za a yi dambe ba ko wani abu ai ba ta mata su ba. Mai dai son ya ga dambe ya zo dai ran Lahadi ya zo stirin ya ga dambe. Shi dambe kan ba gudu ba jar ba. Kuma ni daga na san ba magana tsoro. Kuma ni an san ne inda sai dai in ban riga ba. An san ba wasa.
In da an daura hannu.
Ina ai in na ɗaya mai nace maka ko Bello, ka san Bello shi ai yaya na muke uwa ɗaya uba ɗaya. To wala ko shi shigo hili magana zumunta man aji take yi. Zan tsaya in bashi kashi. Sai dai mun koma gida mu dawo yan uwa. Ya kai ma ka ji to kai
In da an shiga fili wato ba wasa.
Kamar aikin soja ne. A kai shi bari, a kai shi a ce an kai ka Maiduguri. Za ka wani barawo ya harbe ka. Ya samu sa'a ko ka samu tashi. To haka na ni in ni shiga yaƙi in ni sa wannan kakin na ni shiga. To ni ko da wa ina yi ko da Bello shi da ayyana Wallahi sai dai in naga an Allah baka nasara kuma in ce alhamdulillah ni ma na san zan samu nasara kanka.
ko shi mutum zai yi. Gaskiya ne.
Yawwa.
To masu kallon mu da fatan kuna biye da mu kuma kuna jin yadda tattauna mu take kasancewa da Ali Kanin Bello, wanda a daidai wannan lokaci za ku iya shigowa cikin shirin ta phone number da kuke gani a gaban akwatin talabijin ɗinku. Phone number ce da za ku iya shigowa cikin shirin domin tofa albarkacin bakin ku a kan tattaunawa da muke, musamman akan harkar dambe da muka yi magana da kuma yadda kuke ji muna tattauna da bakin namu na yau a cikin shirin na fagen wasanni. Za ku iya kiran mu kai tsaye ta phone number da kuke gani domin tofa albarkacin bakin ku, da kuma in kuna da wata tambayoyi da za ku iya yi, tabbas za ku iya yi wato direct ko kuma ce kai tsaye ga Ali Kanin Bello wanda zai iya amsa muku, wanda kuma kamar yadda kuka sani ranar Lahadin nan ne za a buga wannan wasa, wanda wasa ne na ƙarshe kuma wasa ne da ake ganin cewa akwai kuɗaɗen da aka sa ga duk wanda ya nasara shine zai ɗauki wannan kofi. Masu kallon mu za ku iya shigowa cikin shirin ta phone number da kuke gani kamar yadda na gaya muku, Phone number ce da za ku iya kiran mu da domin tofa albarkacin bakin ku da kuma wasannin da za a buga ranar Lahadi. Akwai wasanni na English Premier League da ma wasu wasanni na ƙwallon ƙafa, duka dai akwai wasanni da dama kamar yadda muka sani, wanda hakan ya sa muke ba ku damar shigowa cikin shirin. Duk da cewa ina ganin kiraye-kirayen naku gashi nan suna ta shigowa suna yankewa, a ci gaba da kira har Allah ya sa mu dace. Da alamun cewa muna da matsala ta igiyar sadarwa, wanda kamar yadda na gaya muku dai, ku ci gaba da laluban mu ta phone number da kuke gani a gaban akwatin talabijin ɗinmu domin tofa albarkacin bakin ku. Me za ku iya cewa game da harkar dambe wadda ta ɗauko wani sabon salo, wanda muka ga wasu abubuwan sun bambanta kamar yadda muke gani a da? Da idan aka daki mutum sau ɗaya ya faɗi, shikenan an tashi. Yanzu kuma sai an yi, wato in dai har za ka miƙe sai kun yi minti 2 da zagaye ɗaya, zagaye na biyu ma za ku yi minti 2 kafin a kai zagaye na uku. Bari mu ji mai kiran mu na farko. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai, da wa muke magana, daga ina ke kiran mu?
Sunana Nasiru Abdullahi daga Kano.
To muna tare da kai, Nasiru.
Yawa, daga Kano nake, Kwalli, unguwar Gini.
To muna tare da kai.
Yawa, ina babban bako fatan alkhairi.
Yawa, yana amsawa.
Ni kuma gaskiya dama fan ɗinka ne, sai lokacin da nake yan harkoki a Abuja nakan ɗan leƙa duk lokacin da za ku yi wasa.
To ka
Wannan karan ikon Allah da yake yanayi na rayuwa da waye da zan samu zuwa kallon wasan ba, amma dai ina nan, Allah ya yarda zan ci gaba da maka addu'a da kuma saka a cikin addu'a ta a kowane lokaci.
Yana sauraro.
To Allah ya taimake shi, Allah kuma ya ba shi nasara. Kuma akwai abu ɗaya da kane. Mu mutanen da suke tunanin cewar kamar cewar wane muna tare da kai mun zo abu abin nan ba zai armashi ba, wani ba zai zo ba, wannan bayanin da kai zai sake kwantarwa wasu hankali wanda ba su iya na tabbatar da su. Kuma abin da ake so dama da mutum a kullum lokacin da ka zo za ka yi al'amari naka wanda ya shafi rayuwarka, to ka tsaya ka yi shi tsakani da Allah. To Allah ya taimaka, Allah ya jafa.
To muna godiya sosai da kasancewa tare da mu.
Nasiru Abdullahi Ma'an daga Kano.
To muna godiya, Man Nasiru daga jihar Kano. Wato kaji wannan shi masoyi ne. Kaji masoyi ne, ya ce abin da ya fi burge shi ma yanda ka nuna lamarin na Allah ne, komai ya faru kai kana yadda da kaddara ce daga Allah, ba kamar wasu da suke ɗauka alfahari da ganin cewa su komai za su iya yi ko da Allah bai musu ba, wanda hakan kuskure ne. Kasan da yawa mutane 'yan harkar ku, musamman 'yan dambe, suka muku wani kallo na ganin cewa na ɗaya ibada ba ta dame ku ko irin wannan abubuwan, ba su san da cewa kuma abun ba a nan yake ba.
To ai ibada, duk wanda inda ka dan musulmi kake, dole ka yi ibada. To in baka yi ba, ka san lokacin mutuwarka?
To.
Baka san lokacin mutuwarka ba. Kuma magana alfahari ai ba magana in ka ce ko an ka ce insha Allah, ka ce ka sha insha Allah ba. Allah shi ka yadda. Sannan in tsayi kake sai Allah ya yadda. Sannan in duk abin da kai sai Allah ya yadda. To in ka ce babu shawa, ka samu matsala.
Gaskiya ne. To mu yi magana akan wannan sabon kamfani da kuka, ya kuka ji da kuka karo da wannan tsari da wayannan suka kawo, wanda ya bambanta da tsarin da kuke a da, wanda kuna yin abubuwan ne da kara zube ba tare da wasu wanda suke tsayawa a kanku da kuma tsara muku yadda za ku yi wasannin ba. Ya me za ka ce game da zuwa wannan kamfani? Bari dai mu ji mai kiran mu na gaba. Hello, salamu alaikum.
Hello.
Salamu alaikum, da muke magana, daga ina ke kiran mu?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke magana, daga ina ke kiran mu?
Allah ya taimaki Abdul Basi Haruna. Kana magana da Suleiman Adebayo mazanin Dorobi.
To Suleiman, barka da kasancewa tare da mu.
Masha Allah, yau na ga ka kawo mana shago ne ko
Ali Kanin Bello. Ali Kanin Bello.
Ali Kanin Bello, a gaskiya ne. To muna mai fatan alkhairi kuma muna addu'a Allah subhanahu ta'ala wannan aiki da suke yi Allah ya taimake su, Allah ya sa a raba da duniya lafiya. Allah Ubangiji ya ƙara musu ƙarfin gwiwa yadda suka fita muna da ƙasar mu Najeriya daga cikin sauran ƙasashe da suke gudanar da harkokin wasanni. Muna jin daɗi yadda ƙasashen mu suke nuna hazaƙa ta wurin gudanar da irin wannan wasanni. Lalle muna addu'a Allah ya taimake su, kuma ina ba da gaisuwa gare shi da fatan alkhairi, Allah ya sa a gama da duniya lafiya.
Amin, amin.
Wannan shine gudunmuwa ta, ku tashi lafiya daga Suleiman Adebayo Magunan Dole.
To muna godiya sosai da kasancewa tare da mu. Kaji maganar da shi ma yayi.
Gaskiya.
Musamman na san ka san Masoyanku da dama, ku da 'yan ƙwallo, duk inda kuka je yan ga masoyanku duka, da 'yan adawa dai da masoya duka za ka yi ta gani.
Dole in za ka zama sai ka zama da masoyanka, ka zama da bakinka. Don ni yanzu ba san masu, ni yanzu totally waɗanda aka cewa miya abokan gaba kamar irin gurma da so ni yaren da aka ganin gurma daban da su arewa, Jamus ban da su, saboda babu yaron da zai yi magana gurma da in ce mai kai bai saurari ni ba, babu shi.
Kuma da a wasan su ne kamar
kuma su ne abokan gaba. Totally kamar ni kaga misali totally.
Bari mu ji mai kiran mu, duk da cewa dai. Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da muke tare, daga ina ake kiran mu?
Muhammad Muhammad ne daga nan Garki Abuja.
To muna tare da kai Muhammad.
To ina wa babban bako barka da zuwa. Sannan kuma da Allah ina so in tambaye shi yanzu kamar misali idan mutum zai shiga harkar nasu dan bannan ya zai yi, don haka kamar yawanci yan gado sun fi yawa. Akwai wanda aka tana da interest da shiga, to kuma ba yanda za a yi.
Gaskiya ne.
Shiga. Sannan kuma ina so da Allah ya mai tambaya akan kuɗin nan da arewa, a yanzu ba na ganewa sosai, ban gane kuɗin da arewa ba.
Yauwa, to kaji.
Eh, Allah mai da babban bako gida lafiya.
To muna godiya sosai da kasance.
Idan zai koya min kuma mu zo mu buga da shi, to ina fatan haka.
To muna godiya sosai da kasancewa tare da mu. Yawa, kaji bayanan da ya ce musamman kudu da arewa. Ni kai na yanzu da ya wannan tambayan ni
Kai ma kenan magana ta ƙara dawo ma, na baka san da ita ba, ta dawo ma.
Ina ji da amma ban san.
Yau baka san ma'anar kudu ba, baka san. To yanzu in kawo in ka shiga motar, ai kaga da ni da wani muka shigo, akwai mai irin kayan kai ga mu ko kala uku ne. Akwai gurmada, kamar gurmada kamar wanda a birnin Kebbi. Ita Kebbi totally cibiyar gurmada kenan.
Su ne yan gurmada ku kenan.
Yawwa, gurmada da su dai, ba mu ba. Mu kuma an ka shigo irin shiyoyin Zamfara, ka gane, irin shiyoyin Neja, mu kuma mu a Jamus. Ka gane? Sannan irin in ka shigo irin kamar irin kudu, ai ka gane akwai kudu ko? Yawwa, kamar irin gehen kaga kowa san marigayi Jahoru Balin Bala'i, kowa san bakudi ne. Mamman dan san ina Allah ka ji ne, Allah shi yayi mai, shi ma ayin san Jamus ne. Ko ba gane ba? Garba ta kalahiya, kowa ya san gurin maɗa ne. Duk wanda aka ce Garba ta kalahiya ne dan dan bana ko kuma masoyin kallon dambe, ya san gurin maɗa, ya san Jamus. To wanganan na gurin maɗa, wanganan na Jamus. Jahoru gurin kudu, Mamman Jamus, Garba ta kalahiya gurin maɗa. To mu a duk yaran su ne misali, sun haihe misali, mu muna ba. To kowa in ya taho ga aqida, kamar a ce wanganan ɗan ɗariƙa na, wanganan ɗan waziwa na, wanga ɗan islahuddini, wanga ɗan abun nan dan shi'a na, wanga nan duk kowa kamar ya zama kamar kowa da irin nashi ra'ayi, ko ba gane ba?
Tabbas.
To haka abubuwan suke.
To kaga wannan bayanin da yawa mutane wasu sani wasu sai yanzu da kai mana wannan bayanin. Kaji ya ce wai idan mutum yana da ra'ayin dambe yana so ya koya, wace hanya ake bi in ba dan gado bane?
Ka san abun aya ko inda ba yan gado ba, akwai wanda ra'ayi ya gani ya shiga. Amma abin da ka so ka gane na daidai, in za ka shiga abu biyu ne, za ka nemi yadda iyayenka. Ba abin da za ka yi ka ci nasara an ba da iyayenka ba. Idan kai iyayenka sun ka yadda sun ka aminta, to sai ka shiga. Kana zuwa za ka je inda aka yi, za ka ɗan yi hankuri, don sai ka yi hankurin wulakanci, irin a aike ka nan, yi kaza nan, yi kaza nan, ka yi abu Yawwa.
na iyayen gida ke.
To kaga misali kana nan kana yi, kana kallon abin da aka yi, kana hankuri, sai ga an Allah ya ma abinci ga harakat, sai ga ka dan warta ka mataki kaɗan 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 kaɗan. To lokacin da Allah ya ara ma rana ɗaya yadda za a nuna lokacin da duniya za ta buɗe wa kaina, za ka je ka yi damba da in gane ka in kai damba da wannan jibi, sai ka je ka yi damba da wanda gwani ne, kuma sai Allah baka nasara kai.
Shikenan.
Ni ka gane hito da ƙari na ni hito dambe, ni ban da mai gida.
Tun da ka taso.
Ni ban da mai gida. Ni da ni hito, ni ne hito wata.
To ai kai dan gado ne.
Misali da ni hito, to ai yana dambe ƙauye. Ni ce maka ni a lokacin magana da naka ce maka kamar ina gurin maɗa. A lokaci ni gurin maɗa na tashi.
Bari mu ji mai kiran mu na gaba, mu ji mai zai ji da cewa lokaci ya riga da yayi. Hello, salamu alaikum. Salamu alaikum. Hello? Hello?
Hello?
Muna jin ka, da muke magana, daga ina ake kiran mu? To wannan ina ga ba ya bar TV, ka san wasu sai su bar karar TV su dinga sauraron kansu a ciki. Duk da cewa dai muna da ƙasa da minti 3 dai kafin mu naɗe ta.
Kaga lokacin ni Jango, Jango shi asalin wanda ya hidda ni harkar dambe. Kuma da zan hitowa nake hitowa kowa sai ni hito alƙalin Bello. Bello ya yana na uwa ɗaya uba ɗaya muke shi. Bai hito shagon wani ba. Tsakanin birnin Kebbi da Bunza da ina shi birnin Kebbi sai ni kusan wata na Shekara da wani abu ban dawo gida ba. Ina wani harkar dambe to kaga wani wangare ka cewa yana son ya koya, in ka kawo shi birnin, in ka kawo shi kai ta da shi ko wata biyu ba zai iya yi ba ya dawo.
Tun da ka Gaskiya ba kowa zai jure ba.
Yawwa, sannan ko na dawo na koma na ƙara dawowa gida, na ƙara fita, sai na yi wata 8 ban ƙara dawowa gida ba.
Kai.
To totally can ina dambe, na sha waya ina dambe, don lokacin ka ga fuska ta sai ka ce ba dan dambe nake ba. Ba ma da ka fuska ta sai an ce ba dan dambe nake ba, da ka ga fuska ta.
An bubbuge ma fuska.
To
Gaskiya ne. Bari mu ji mai kira daga nan kuma sai mu rufe tabarmar shirin. Hello, salamu alaikum. Hello?
Hello.
Ka rage ƙarar tibin ka, muna sauraron ka. Da wa muke magana, daga ina ke kiran mu?
Kana magana da Injiniya Ibrahim daga Sokoto.
To Injiniya Ibrahim, barka tare da zuwa da mu.
Da Allah tambaya nake son yi, wai shin ya matsayin yariyar nan sanata a filin dambe?
To kaji.
Sanata wanda aka kira sanata.
To shikenan, zai baka amsa. Yawa, to ƙasa da sakan 30 zan so ka mai bayani.
To abin da ka so ka gane, kowa da ra'ayinsa, kowa da abin da ya kaso. Kamar a siyasa, wanga na son PDP, wanga na son APC, wanga na son ANPP, wanga na son yan wale ma party.
Da Labour Party.
Ka gane abin gani? To ita ko ta tashi asalin to ko ta tashi gurin maɗa ce, tana soyayya gurin maɗa, saboda akwai yan gurin maɗa da suka mutunci da su iyayen gidanmu. To tana tare da su har yanzu. To kaga ba za a yi abin ga sai kuma an ka zo kuma ga gurma ɗin sai an gabata wani gabaci. Kaga ba a iya cire ta.
Sosai.
Gurma ce. Mu ma kama a arewa akwai wanda mace ta ita ma tana wakilta, ita ma Jamus ce, uwar Jamawa. Babu abin da ba za ta iya Jamus ba, yaron dan dambe ko kai dan dambe, inda ka yi abu za a taimake ka. Kuma an ba ta wata dama a cikin Jamus. To kaga duk muna da su, gurin maɗa ma akwai, kudawa ma akwai. Babu inda babu ra'ayi ne, kamar kana ra'ayin abu, kamar kana ra'ayin fati, akwai wanda zai bata mashi. Yau wato shi haka ne, ita tana ra'ayin gurin maɗa, da haka ba wanda zai banna mata gurin maɗa ko sai dai.
A ina. Ko me za ka faɗa ba za ta ga laifinsu.
To haka ne abun ra'ayi ne gare ta, ta riga ta tsoho ga abun, kuma dole ba wanda ya sai canza mata ra'ayi.
Gaskiya ne. To Ali Kanin Bello, muna matuƙar godiya da kasancewa tare da kai da lokacin da ka ba mu da kuma jin muryoyin musamman masoyanka da ma magoya baya, da kuma ƙara musu albishirin cewa su zo su kalli wasa ranar Lahadi, wanda wasa ne za a nan farfajiyar nan ta MKO Abiola da ke nan Abuja a ranar Lahadi. Wasa ne da zai matuƙar zafi sosai. Da fatan kuma za mu ƙara samun damar gayyata ka wani lokaci, in kana da lokaci za ka ƙara ba mu dama kamar yadda muka sa. Muna godiya sosai.
Ni ma gaskiya ina godiya, ina farin ciki da tawata nan. Ni na yi ka farin ciki, ni ne na zo.
Gaskiya.
Ka gane, ina farin ciki. Saboda duk inda ka zo, inda ka sa nan ka daɗe ka zo ba, ka zo sai kai farin ciki.
Gaskiya ne.
Da haka ni ina wa Allah godiya da Allah kawo ni wannan rana, kuma ina wa jama'a fatan alkhairi da fatan kowa ya waye gari sai Allah gwada mana kuma ce lafiya.
Muna godiya sosai. To masu kallon mu, saboda ganin cewa lokaci ya kawo jiki, duka duka iya abin da za mu iya wato kawo muku kenan a shirin na fagen wasanni a yau.
Godiya nake.
A madadin da ya shirya shirin na gabatar, sai bakon nawa na yau, musamman Labaran da kuma shi kansa Ali Kanin Bello, wanda su muka kasance tare da su. Kamar yadda na gaya muku, muna matuƙar godiya da ba mu damar shigowa cikin shirin da tofa albarkacin bakin ku da kuka yi, kuma wanda suka yi muku albishirin wasannin da za su yi, da fatan za ku je ku kalla. Da ƙarshe nake cewa a huta lafiya, bi salam.
Amiya tabaraka. Kun ji kiɗan ka ba irin na yaro ne ba. Naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba. Mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da fada, yaro bai haye maka. Kiɗa mutuwa ina ruwanka da daɗi.